Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai abubuwa da suke faruwa a kafafen yaɗa labarai yadda mutane da yawa suke yin izgilanci ga malaman juna. Misali, 'yan ɗarika su samu malaman Izala su yi ta zagin su, ko kuma malaman Izala su samu malaman ɗarika da shehunansu suna zagin su, suna gayin baƙaƙen maganganu. Wannan ba mafita ba ne. Idan ma mutum zai yi magana akan abin da ya shafi wani mutum ko wani malami, ya yi magana ta ilimi, ya fito da magana wadda yake da hujja a kanta ya faɗe ta. Wannan yana ganin ya fi ka riƙa huce maganar da wani ya yi a kan malaminka. Addini ba a yi shi ba don kare malamai. Abu guda ne dai in aka taɓa shi kowane musulmi ba zai iya saurarawa ba, in dai musulmin gaske ne. Idan aka taɓa Ƙur'ani ko aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka ce za dukkanin malaman duniya, ba a rasa mutum ɗan adam, kowanne zai iya yin kuskure, amma kuskure daban, ɓarna daban. Akwai mutane da yawa za ka gani a kafafen yaɗa labarai yanzu wurin mai da martani ko wurin ba da kariya ga malamansu suna wuce gona da iri. Wannan abubuwa ba ɗabi'ar musulmin kirki ba ne. Sannan kuma wani bi malami za a gani ya yi wata magana ko kuma ya yi wani abu, sai ka ga mutane sun fito suna mishi izgilanci. Izgilanci wa malamai ba abu ne mai kyau ba. Mutane, ya kamata ku mutunta malamanku, ya kamata ku ba su darajar da Allah ya ba su a cikin al'umma. Malamai su ne aka ce magada annabawa. Idan mutum zai yi ma malami izgilanci, akwai wani malami da ya yi magana akan abubuwan da suka faru akan shagon da aka yi gobara, mutane na sata. Ya zo daidai wurin yana bayani akan abin da ya faru da lalacewar al'ummar mu ta yanzu. Mutane na fuskantar jarrabawa daga Ubangiji, wasu kuma na zuwa abin da ya saura suna ɗauke musu shi. A maimakon su taimaka musu a kashe wutar ko a kau da abubuwan da wuta ba ta kai gare su ba, sai mutane na sata, suna ɗauke kayan su yi gaba da su. Wannan malamin da ya zo daidai wannan wuri da yake bayani, sai ya fashe da kuka. Alama ce ta imani. Mutane da yawa, akwai mutumin da kana ganin shi abubuwa da yawa ba zai iya jure su don ƙarfin imanin shi. Idan kai Allah bai baka ƙarfin imanin da za ka yi kuka in ka ga an yi zalunci ko an ci mutuncin wani ko an yi wani abu na rashin gaskiya, kai baka da wani, Allah bai baka wannan ba, ka ga wani ya yi, ka mashi fatan alkhairi. Kuma duk abin da mutum ya yi, in dai abu ne mai kyau ko kuma abu ne da bai fita bisa tafarki na gaskiya ba, kar ka yanke mashi hukunci ka ce abun yana yin shi ne da gangan, menene. Irin wa'annan abubuwa ba ɗabi'u ba ne na musulmi. Akwai kuma malamai da na ga suna zagin juna, suna cewa ba su da shahada ko ba su da certificate. Certificate ba shi ba ne alamar cewa mutum yana da ilimi. Certificate a wannan zamani har sayen shi ake yi. Yanzun nan kana riƙe da kuɗinka za ka iya sayen certificate. Ƙasa da yini guda za ka je kowane irin certificate kake so a maka. Bancin kuma wanda suke karatu ma a makarantu ma ana sayan certificate. Kenan malamai na da ba za a haɗa su da na yanzu ba. Certificate mutane da yawa suna da shi kuma suna da ilimi. Mutane da yawa kuma ba su da certificate kuma suna da ilimi. Akwai kuma waɗanda ba su da certificate sun fi masu certificate ilimi. Certificate ba shi ba ne ma'aunin da za a gane cewa malami yana da ilimi ko kuma baya da ilimi. Ana gwada malami ne da maganganun shi da rubutun shi da karatun da yake bayarwa. Shi ne ake gane malami mai ilimi, ba wai certificate ba. Ina yi muku fatan alkhairi, ina kira gare ku malamai da ɗalibai, idan za ku yi magana a kowane ɓangare, kar ku sa son rai, ku faɗi gaskiya tsakaninku da Allah, kar kuma ku ji haushin wani da ya yi hauka ko ya yi wata magana a kan malamanku. Idan za ku maida mashi martani, ku kuma ku maida mashi martani mai ma'ana, yadda ku duk wanda ya saurare ku, ko da ɓangaren wancan malamin ne, zai san cewa maganar da kuka yi tana cike da adalci, tana cike da ya kamata fiye da wadda shi nasun ya yi. A kowane ɓangare nake wannan kira a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.